العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marice na Asabar, 19 ga watan Muharram, watan ɗaya, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1448, wanda ya daidai da 4 ga watan 6, Julai, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Nailul Autar min Asrari Muntakal Akhbar na al'allama al'alim الشيخ محمد بن علي الشوكاني الصنعاني, wanda sharhi ne na littafin Muntakal Akhbar na Abul Barakat Abdulsalam Almasht ibn Taimiyya, kakan Sheikh al-Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyya al-Harrani, wanda kamar da kuka sani a littafi ne na fiqhul hadith, wanda malam ya raba wannan littafi zuwa ga abuwa manya-manya. Mun yi babi na ɗaya, a babubuka na ɗaya wanda ya kira da abuwabul miyah, sai babubuka na biyu wanda ya kira da abwabu tatahirin najasa wa zikri ma nussa a minha, wanda ƙarƙashin shi ko shi akwai ƙananan babubuka. Sai na uku, abwabul awani, wanda ko shi akwai babubuka ƙarƙashin shi. Sai na huɗu, ahkamut takhalli, wanda ke magana game da hukunce-hukuncen makewayi da zagayawa da kama ruwa can da sauran duk abubuwa da fuskanta alƙibla da abin da ya kama da wannan. Sai abuwa wanda su ne kashi na biyar wanda muka shiga, wanda muke fasali na ɗaya, shine abwabu siwak wa sunani alfitra, babi wanda ke magana akan aswaki da sunnoni na halitta na ɗabi'a ta ɗan adam wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a kanta. To malam sai ya fara da aswaki. Sai malam ya ce albabul awwal babul hassi ala siwaki wa dhikri ma yata'akkadu inda. To a nan mun karanta hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, inda muka ji take cewa aswaki tsarki ne ga baki, yana kuma yardar da Ubangiji. Malam yayi dirasa ƙwarai, yayi karatu ƙwarai ƙarƙashin wannan hadisi. A har wa yau ƙarƙashin wannan hadisi malam ya kawo mana lokutan da malamai suka ambata wanda aka fi son a yi aswaki a ciki, wanda lokuta guda biyar ya ambata a nan. Sai muka je hadisin Zaid ibn Khalid, wanda muka je Annabi sallallahu alaihi wasallam Da yake mai rahama ne ga al'umma, ya ce ba dan ina jin tsoron in tsananta ma al'ummata ba, da na jinkirta sallar isha'i har can sulusin dare, sannan kuma in umarci al'ummata da yin aswaki duk lokacin da suka zo yin sallah. To, mun gama bayani akan wannan hadisi. To, don haka hadisi na uku ƙarƙashin wannan albabul awwal za mu karanta, shine hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. رواه الجماعة. وفي رواية لأحمد: لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. وللبخاري تعليقا: لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء. Na'am. Wannan hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne ingantacce. Dukkan malaman wanda malam ya yi musu istilahi da jama'a, dukkan su sun rawaito wannan hadisi, shine ashabu kutubi sitta da Imam Ahmad. Nan da ya ce rawahul jama'a, kun ga kenan wa'annan aljama'a yana nufin Ahmad, al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i da Ibn Majah. Dukkan su kowanne su ya rawaito wannan hadisi. Kai kan hadisi ne ingantacce a sananne wanda ya kai haddu tawatur wajen malamai. To, wannan hadisi me yake cewa? Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa annabi ya ce: laula an ashukka ala ummati, ba dan kada in tsananta ma al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki, da na umurce su da yin aswaki inda kulli sala, a wajen kowace sallah. Mun ji wannan. Wannan ruwaya dukkan ta wa'annan malaman a cikin littafansu guda bakwai sun fito da wannan hadisin. To, akwai ruwaya wadda Imam Ahmad shi ya kaɗaita da ita, wadda saura ba su rawaito ba: la'amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in, da na umurce su da yin aswaki tare da kowace arwalla. Akwai ruwaya wadda Imam Bukhari bayan ya rawaito waccan tare da jama'a, ya rawaito ta ta'aliqan. Mun yi bayanin abin da yasa Imam Bukhari yake kawo hadisi ta'aliki, ko dai don niyyar takaitawa, ko don ya ambace shi can, ko kuma don bai cika sharuɗa na kawo shi a cikin sahihul abin nan Bukhari ba, sai ya kawo shi ta'aliki dan istishhadi na sauran abin da yake son ya tabbatar da sauran kuma dalilai. Ya ruwayar take da Imam Bukhari ta'aliki mu'allaka? La amartuhum, laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in. Kun gani? Don haka jama'a, muna da ruwayat la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, muna da ruwayat la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in, muna da ruwayat la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in maimakon ma'a kulli wudu'in. Ruwayoyi guda uku. Generally wannan ruwayoyin ma'anarsu ɗaya, amma idan aka koma aka bincika akan dalala ta lafazi, kowane akwai abin da yake nunawa wanda wani bai nunawa. Bayani ya gabata, muka ce inda kulli salatin, a kowace sallah. Wannan kenan duk za ka yi sallah nan sai ka yi aswaki. Duk za ka yi sallah yana da bambanci da duk za ka yi arwalla. Ma'a kulli wudu'in, shi kuma ba kowace sallah ba, duk za ka yi arwalla. Kun ga ba kowace sallah ba, don wata sallah za ka yi, ƙila wani yana sallah uku da arwalla ɗaya, kun gani aswaki ɗaya. Amma in aka ce kullu salatin, kun gani me? Sun ga so uku kenan, sallah uku.
Kun gane? Ruwaya ta uku, inda kullu wudu'in, a kowane wajen alwala. To jama'a, kun ji bambancin su ko? To jama'a, da inda kullu wudu'in da inda kullu salatin, idan muka ce za mu yi amfani da guda ba mu haɗa su ba, wanda ne aswakin zai fi yawa?
Inda kullu salati.
Inda kullu salatin? Kun tabbata? Saboda me?
Ta ce ai alwala wani zai iya yin sallah uku zan.
Don haka inda kullu salatin ya fi abin nan. To ai shi kuma ba kowace arwalla ce ake wa, in mutum ya arwalla ba duk kowace arwalla sai ya yi sallah ba. Haka ne? Amma ba cewa ne kana iya cewa inda kullu salatin kila zai fi yawa. Allahu alamu. Amma dai mun fahimci wannan ko duka kwaɗayi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da kwaɗayin shi na mutane su kasance masu tsarki, su kasance suna kusanci da Allah, amma rahamar da Allah ya aiko annabi da ita, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tassa annabi sallallahu alaihi wasallam bai wajabta wannan ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Don haka dalilin wannan ba ya zama ba wajabta shi ba. Don haka za mu ga bayanai na malamai, in har ba a wajabta shi ba, to har yanzu son nan da annabi ke yi na a yi aswaki yana nan. Don haka kenan aswaki yana nan a matsayin mustahabi ko da ko ba wajibi ba ne. Mun gane? Mala ya ce ƙala wa yarwa nahuhu an Jabirin wa Zaid ibn Khalid an annabi sallallahu alaihi wa sallama sahih. An ruwaito irin wannan ruwaya wadda Imam Bukhari ya kawo mu'allaka daga Jabir da Zaid ibn Khalid daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kan kaga wannan hadisi sananne ne wajen sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan wace ruwaya ce aka ruwaito? La amartuhum bis-siwaki inda kulli wudu'in. Al hadithu qala Ibn Mandah isnaduhu mujma'un ala sihhatihi. Wa qala an-Nawawi غلط بعض الأئمة الكبار فزعم أن البخاري لم يخرجه وهو خطأ منه، وقد أخرجه من حديث مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة، وليس هو في الموطأ من هذا الوجه، بل هو فيه عن ابن شهاب عن حميد عن أبي هريرة قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء، ولم يصرح برفعه. قال ابن عبد البر: وحكمه الرفع، وقد رواه الشافعي عن مالك مرفوعا. Imam Shaukani yake cewa wannan hadisi Ibn Manda, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi, yake cewa kamar da Imam Ibn Hajar ya kawo, dukkansu suna nakaltuwa daga gare shi, cewa wannan hadisin, wannan isnadi, a immatu ahlul hadisi sun yi ijma'i akan cewa lalle isnadin shi ya inganta. Don haka hadisi ne ingantacce. Kun san zaka samu hadisi, za a samu saɓani ko tsakanin abokan karatu irin su Yahya ibn al-Ma'in da Imam al-Bukhari, wannan yana ganin bai inganta ba, wannan yana gani, don kowane yana dubin akwai wane, wane nan ina ganin da'ifi ne, wajen kuma wajen shi abin nan a'a fiqa ne ko maqbul ne. To amma wannan isnadi na wannan hadisi, Ibn Manda ya ce lalle wannan an yi ijma'i akan cewa ya inganta. Ka Imamun Nawawi ma yake faɗa, muna ji wannan cikin Majmu' al-Majmu' na shi, yake cewa wasu daga ciki ko wani daga cikin manya-manyan malamai wanda kuma fannin su ne ahlul hadith, ba'adu a'immatil kibar, kaga ba ma a'imma ba, cikin manya-manya, amma saboda ladabi da babu buƙatar sai ya ce wani ne. Jama'a, kun ga ambaton suna bai da amfani, musamman wani lokaci in mutum kure ya yi kuskure, sai dai in akwai buƙatar a faɗi wanda ya kuskure da kuskuren domin mutane su guje ma wannan, musamman wanda ke bayyanar da bid'a shi.
Amma wannan kuskure ɗabi'a ce ta ɗan adam, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in tawwabun. Don haka kuskure ne, fali kulli alimin kabwa, ko ba haka ba? Eh, ko hafwa ne, wa kulli jawadin kabwa, wa li kulli alimin hafwa, ko? To don haka kuskure, kowa na kuskure. Don haka bai faɗi kowaye ba cikin manyan manyan malamai. Ce lalle a cikin manyan malamai akwai wanda yayi kuskure, yayi riya cewa Imam Bukhari bai fitar da wannan ba. Ya ce wannan kuskure ne, Imam Bukhari ya fitar da shi daga hadisin Malik an Abi Zinad, daga A'raj zuwa ga Sayyidina Abu Huraira. Kun ga sai da ya kawo isnadin. Don haka kuskure kowa na iya zo mashi. Kun ga alkamalu lillahi wahda. Yace wa laysa huwa fil Muwatta min hadha alwajhi, ya ce bai cikin a Muwatta na wannan huska yake faɗa shi wannan cikin wancan a'immatul kibar. Yace bal huwa fihi, har cikin Muwatta din yana ciki. Kun gane ko jama'a ko? Lalle tabbas yana cikin Muwatta. Nan Subhi Salih ya kawo, ya ce cikin Muwatta inda Imamu Malik ya kawo shi shine juz'i na 1 a shafi na 66, hadisi mai lamba ta 115. Don haka akwai shi cikin Muwatta. Don haka shi wancan malamin ya kore babu cikin Bukhari, babu cikin Muwatta. Shi kuma a ruwayar Imamu Malik da ya kawo a cikin Muwatta, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab Zuhri, an Humaidin an Abi Huraira. Duka dai hadisi ɗaya ne, sai dai ruwayar Imamu Malik daban, ruwayar da Imamu Bukhari ya kawo daban. Kai ka je ka san akwai ciki. Wannan yana cikin amana ta ilimi. Kowaye ya yi kuskure, bayyana da kuskure ba laifi ba ne, cin mutunci ne. Cin mutunci shine laifi, ba bayyana da kuskure ba. Shi kan bayyana da kuskure amana ce ilmiya, amana ce ta ilimi. Saboda ba kai ba ne, addinin nan Allah ya baka amana na ka tsare shi. Saboda jin nauyin wani, wani ya yi kuskure, ka bar wannan kuskuren ya yi ta tafiya haka. Ai ana sanin gaskiya da rijal, ba wai rijal da gaskiya ba. Ma'ana ita gaskiya ita ke fitar da mutum, ba wai dan wane yana wane ba za a ce duk abin da ya faɗa gaskiya ne. A'a, gaskiya ita ke fitar da mutum. To don haka dai kun ji yadda Imamun Nawawi yake magana. Mun gani yayin zo a cikin ruwaya ta Imamu Malik, abin nan Bukhari, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in. Kun gane ko? Duk da cewa bai nuna cewa marfu'i ba ne, amma Ibn Abdulbarr ya tabbatar da cewa wannan marfu'i ne, ba magana ce ta me ba. Amma an ce ne idan Ibn Abdulbarr ya ce wa hukumuhu arraf, yana nufin hadisi ingantacce ne. Dan shi ne yana da kyau kowane malami ka fahimci mustalahat ɗin shi. Nan da ya ce wa hukumuhu arrafu, ba yana nufin wai hadisin mawqufi ba ne. A'a, yana wa hukumuhu as-sahih, as-sihha shine idan Abdul Bar ya ce haka. Kun gane ko jama'a? To Imamu Shafi'i shi ma ya ruwaito wannan hadisi daga Imamu Malik marfu'i. Wa fil babi an Zaid ibn Khalid inda Tirmidhi wa Abi Dawud wa an Ali inda Ahmad wa an Ummi Habibata عند أحمد أيضا وعن عبد الله بن عمرو وسهل بن سعد وجابر وأنس وعند أبي نعيم. قال الحافظ: وإسناد بعضها حسن. وعن ابن الزبير عند الطبراني وعن ابن عمر وجعفر بن أبي طالب عند الطبراني أيضا. Nan wasu hanyoyi ne da wannan hadisi ya zo kamar da kuka je daban-daban tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Abu Dawud da ya ruwaito daga wannan, daga wannan Abu Dawud, daga Ali, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Mun gani daga Ummu Habiba, kuma ya ruwaito daga Ummu Habiba kuma. Gashi nan dai duk wannan sahaban da kuka je hanyoyi ne turuq na hadisi.
Gaya muku cewa cikin hikimar da yasa malamai suke kawo turuq muta'addida na hadisi, don haka san cewa wannan hadisin, wannan hanyoyin da suka zo a bai yiwa an ta tawafa alal kadhib, a ce duk sun haɗa baki sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Don haka ina ƴan ƙalaƙatu, ina waɗanda suke goya musu baya? Wani malami da na gani, abin ban mamaki jama'a, wai saboda ƙiyayya da ta'assubanci na wasu, saboda suna ƙiyayya da ahlus sunna, amma suna ƙoƙarin su goya ma 'yan ƙalaƙato baya, saboda suna ganin idan 'yan ƙalaƙato idan suna faɗa da ahlus sunna akan hadisi, kamar hadisi kawai na ahlus sunna ne. Haba, wa'annan wa'anda suke ƙoƙarin goya musu baya da ahlus sunna ɗin da wa'anda ba ahlus sunna ɗin ba, 'yan ƙalaƙato gaba ɗaya gaba ɗaya musa su suke yi. Kai ka yadda da hadisi, su ba su ma yadda da hadisin ba, amma saboda ƙiyayyar da kake da ita da ahlus sunna, ka yadda ka yi rashin adalci a roshe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsabagen son ranka. Allah maɗaukakin sarki yake cewa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya sa mu yi ƙarfin abin nan son ranmu da son zuciyarmu. To wannan kenan. To nan malai ce ma yustafadu min hadisi Abi Huraira, ilimin da zamu iya kwasa ko kaɗan, dan ilimin ka yana da yawa, sai dai mutum ya yi iyakacin ƙoƙarin shi. Abinda malam ya tsakuro muna daga cikin wannan hadisi da muka karanta na Sayyidina Abu Huraira. Wal hadithu yadullu ala anna as-siwaka ghayru wajib wa ala mashru'iyyatihi 'inda al-wudu'i wa 'inda as-salati, li'annahu idha dhahaba al-wujubu baqiya an-nadabu kama taqaddam, wa ala anna al-amra lil-wujubi لأن كلمة لولا تدل على انتفاء الشيء لوجود غيره، فيدل على انتفاء الأمر لوجود المشقة، والمنفي لأجل المشقة إنما هو الوجوب لا الاستحباب، فإن استحباب السواك ثابت عند كل صلاة، فيقتضي ذلك أن الأمر للوجوب، وفيه خلاف في الأصول على أقوال. نعم. Malam ya shiga cikin magana ta usul, yadda malamai ke fitar da adilla. Ya ce wannan hadisi yana nuna muna cewa aswaki ba wajibi ba ne. Ina ne yake nuna ba aswaki ba ne, ba wajibi ba ne? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa laula, ba don ba. Kaga inda wajibi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo laula, sai ya ce me? Asiwaku wajibun ko fardun ko lazimun, da wasu dai siyar wanda ake amfani da su wajen wajabta abu. Furida alaikum, kutiba alaikum. Kun gane? To Annabi ya amfani da wannan ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba don haka ba. Sai mala ya kawo muna ƙa'ida, yake cewa yes, of course mun san al'amru lil wujubi, al'amari idan aka yi umarni ga shari'a tashin farko wajibi ne, kama annahayu littaharimi. To nan sai Annabi ya ce, ya kawo kalmatin laula, wadda tana nufin kore wani abu saboda samuwar wani shi. Saboda kaza sai aka kore kaza, ba don kaza ba da kaza ya kasance. To kaga ba don tsanani ba mutane su shiga cikin damuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na umarce su, ma'ana Annabi bai umarce su fa. To amma saboda me? Saboda tsoron wannan abin. To don haka har yanzu wannan mustahabbanci da annazabiya din tana nan, son da Annabi yake son mutane su yi aswaki har yanzu yana nan, ba a kore shi ba. Amma abin da aka kore shi ne wajibci. Dama me ya hana ya wajabta? Tsoron kada a tsananta mutane. To in ba a samu wajabtawa ba, Me abin da less wajabtawa shine mustahabi. To wannan mustahabin yana nan. Kada ka ce a to ai tunda ba wajabta ba, don haka babu wajibci, babu mi. A'a, har yanzu son nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan. Kai balma akwai waɗanda suka tafi akan cewa wajibi ne, amma da shara'i inda ya zama mi babu tsanani. Yanzu kai duka san misali idan za ka yi sallah ba wani abu ne mai wahala da kai ba, babu tsanani gare ka, don haka wancan abin da Annabi ya gudu babu shi, don haka sai hukunci ya dawo akan wannan. To shine nan mala yake cewa yana nuhin al'amru lil wujubi, duk da cewa akwai saɓani wajen malaman usul, amma dai wannan shine mafi inganci na cewa al'amru lil wujubi. Kuma magana cewa wajibi ne har yanzu ga wanda babu mashakka akan shi, a'a, babu wannan wajibci. Wa yadullu al hadithu aidan ala anna al manduba ghayr ma'mur bihi limithli ma dhakarnahu. Yana nuni wannan hadisi yana nuni har wa yau yana nuni akan cewa a wannan mandubi din shine yin aswaki a kowace sallah ko a kowace arwalla. Ba umarni aka yi da shi ba, amma har yanzu saboda abin da muka ambata, ya ce har yanzu wannan magana wa fihi khilafun aidan fil usul al mashhur. Yace akwai saɓani wajen wannan wajen malaman usulul fiqh ne. Shin wannan za mu ɗauke shi akan wajibci ko kuma akan mandubi? To wasu ka ce akan cewa in dai babu mashakka yana nan wajibi, wasu ka tafi akan cewa yana nan akan mandubi, wannan shine fi inganci. Wasu kuma suka tafi akan cewa babu nadabiya, babu wujub. Kun ji magana uku? Muna tare jama'a? Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisuwaki inda kulli wudu'in aw inda kulli salati. Ra'ayi na farko shine mandubi ne, saboda Annabi ya ji tsoron tsananta musu. Wannan son da Annabi yake son mutane, wannan nadabiyar tana nan, don haka yana nan a matsayin mandubi. Kun ji ra'ayi na farko? Ra'ayi na biyu shine a'a, wajibci ne. Ga wa yake wajibi? Ga wanda babu tsanani gare shi. Ra'ayi na uku, babu wajibci, babu nadabiya. Wannan laula ɗin da Annabi ya ce la'amartuhum, don haka babu ma umarni, kamar Annabi bai yi magana ba. Kun gane? Barista, muna tare? Tunda ya ce ba don kaza ba, kamar misali mutum ya ce ba don ina jin tsoron ruwan sama ba da na aika ka abin nan Utako Market. A jama'a, yanzu cikin wannan magana ya aika shi? Bai aika shi ba, babu aiki. Don haka su wannan masu ƙauli na uku suka ce babu ma umarni, babu ma dan Annabi ya ce laula an ashuka ala ummati la amartum, don haka bai yi ba, babu umarni, kamar ma Annabi bai faɗa ba, don haka babu ma nadabiya. Jama'a, da Allah, cikin wannan ra'ayukan guda uku wajen rikici na malaman usul, wanne za ku ɗauka? Muna be? Na'am. Ok, to bismillah, ya dan bismillah da sauri malam.
Amma ya nuna cewa Annabi yana son
Yana son haka. Ta.
To wannan son ya nuna cewa abu ne mai kyau.
Eh. Ya nuna abu ne mai kyau.
Saboda haka mustahabbanci ne.
Ta. Malami kace, malami, kai ma ka yi abin da ce. Don haka ka ɗauki ra'ayi na Annabi ya nuna Annabi yana so, tunda Annabi yana so ya nuna abu ne mai kyau, don haka alal aƙalla a bashi akan matsayin mandubi mustahabbi. Kun gane? Saboda zan ƙara muku, akwai abin da malamai suka ce akwai illa. Wani lokaci ana duba illatul hukum a zartar da abin nan. Don haka me illa ta abin nan mashakka ko to babu ta, to kuma shi Annabi yana son wannan, har yanzu akwai illa. Wannan ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so. Akwai hukunce hukunce da dama waɗanda yanzu misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masaidatuna Aisha, laula anna qaumiki hadithi ahadin bil Islami la hadimtul ka'aba.
Wala ja'altuha alami maqami Ibrahim au kama qala alaihi salatu wassalam. To wannan kai daidai ne, ko da ma wa'ancan saboda su suke da Ka'aba din, kun gane? To kenan akan wannan ra'ayin, in muka ɗauki akan wannan ra'ayi, mustahabbi ne a rusa Ka'aba. Kuma wannan shi yasa da Khalifa Abdulmalik ne da ya zo ya rusa Ka'aba, ya azata akan ya rusa. Da Haruna Rashid, in ban manta ba, ya zo yana son ya maida ta akan yadda Annabi ya batta. So biyu da ana rusa ko na uku ɗin shine aka batta a ainihin yadda Annabi ya batta. Imamu Malik ya ce kada shi, da ya ce bari ya maida ta akan yadda Annabi ya so. Kun gane? Saboda kada ta zama wajen wasan sarakuna, wajen da sarakuna kawai za su zo su kama wasa da addini. Kun ga kenan tun ba yau ba 'yan siyasa suna iya shigowa su yi abin nan, su yi amfani da addini don su biyar da wasu muradun. Sai ce a'a, kada ka yi, ka batta haka nan. Imamu Malik saboda nisan fiƙihu ɗin shi, ba wai dai na ganin bai dace ba ne, amma ya duba maslaha a am wadda tafi wannan. Saboda mi? Saboda daf'ul mafasid aula min jalbu masalih ko manafi. Lalle wannan amfani yana nan yadda Annabi ya so, amma idan muka duba mafsada da take ciki, wannan ya zo ya rusa, wannan ya zo ya rusa, sai abin ya zamo siyasa. To a batta haka nan. Muna tare? Kun ji wannan ko? To wannan kenan. To wa yadullu aidan ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama anna lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam an yahkuma bil ijtihadi ولا يتوقف حكمه على النص لجعله المشقة سببا لعدم الأمر منه، ولو كان الأمر موقوفا على النص لكان سبب عدم الأمر منه عدم النص لا مجرد المشقة، وفيه احتمال للبحث والتأويل. نعم. Yace ga wani duk wannan issue ne na usul, jama'a. Yace har yanzu wannan hadisi yana nuna muna ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya hukunci da ijtihadi, ba sai wahayi ya saukan mashi ba, yayi ƙoƙarin kanshi. Kun gane? Ba tare da nasi ya zo ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya suka gano wannan? Malamai suka ce saboda Annabi ya sanya rashin da yasa bai umarci mutane ba shine mashakka. Da ko umarni ne Allah ya saukar, ko akwai mashakkan nan Annabi zai faɗa. Kun gane? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai umarni da mashakka ɗin shi. Malamai suka ce a'a, akwai ihtimalin bahas nan. Wannan bahas ɗin da tawili akan wannan magana a hunos Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda rahmar shi Allah ya bashi zaɓi akan wannan, saboda Annabi la yantiqu anil hawa. Kun gane? Ko da haka ɗin da Annabi ya ce ba don kaza ba, ko shi wahayi ne. Kun gane? Ba wai magana ce tsura ta Annabi ba, ko shi wahayi ne. Kama qalahu Ibn Daqiq al-Eid, wa huwa aidan yadullu bi umumihi ala istihbab as-siwak lis-sa'imi ba'da az-zawal. Yace wannan yana nuni ga mustahabbanci har wayo hadisin nan da mustahabbancin yin aswaki ko da bayan rana ta karkata. Ina aka samu wannan cikin hadisin nan, jama'a? Yace la'anna salataini waqi'ataini ba'dahu dakhilatani tahta umumi salah. Ba can wasu sun ce in zawali, yan rana ta yi zawali ba an karhanta, wanda muka ji ba su da dalili. To yanzu shine ya dawo ya ƙara musu raddi, yace wannan hadisi la amartuhum biswaki inda kulli salatin, aina inda kulli salatin min sigil umum, a kowace sallah. Kaga yace wannan sallah bayan zawali akwai sallah biyu, akwai azhar, akwai mi, akwai la'asar. Don haka waɗanda suka ce wai makaruhi ne a yi aswaki ga mai azumi bayan zawali domin wannan warin bakin makaruhi ne, yace ba su da hujja.
Saboda nan annabi ya ce inda kulli salatin, wa inda kulli salatin nan a min siyaqi umumi, kullu salatin, kullu salatin, duk kowace sallah ta shiga. Jama'a, kun muna tare? Inda ko annabi cewa yi la'amartuhum bisiwaki inda salatai, inda salati da isha'i wasubhi walmi, shikenan. Ko kun gane? To amma annabi ya ce inda kulli salatin, so sai ya nuna hadda waɗanda suke bayan abin nan. Don haka ko waɗanda suke cewa wai makaruhi ne, babu wani makaruhi a ciki. Fala tatimmu da'awal karaha, kun ganin wanda suka ce makaruhi ne, illa bi dalilin ya khussu hadha al-umum, ya ce sai da dalili wanda zai khassase wannan am. Wannan am shine inda kulli salatin ko. Wa sayatil kalamu ala zalika, mala ya ce magana akan wannan za ta zo insha Allah. Muna lokaci 8 sai duba mu ne ƙarfe na 8 sai tai da minti 8. To shikenan, ina ganin jama'a sai mu tashi hadisi na gaba. Allah fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Ina ganin za mu dakata. Ai kamalan ƙarin akwai ƙarin bayani kuma? Masha Allah, na malam Allah.
Abu mai ban sha'awa.
Na'am.
Duba